أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله الكافرين. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu ta cikin wannan shiri mai suna Akwai muna muku fatan alheri. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da cikin wani sabon shirin kamar ko da yaushe. Shiri ne da yake tattaunawa tare da shugaban cibiyar TRK Trust Musamman, wato Malam Mubarak. Shiri ne da yake amsa muku tambayoyin da kuke turo mana dangane da fassarar mafarki, fassarar tafin hannu, bayani akan aure, bayani akan kasuwanci, da bayani akan sanin gurbi da rayuwa baki ɗaya. A tuni malam ya shigo domin fara gabatar da wannan shiri mai albarka. Malam, muna maka barka da Alhamdulillah, kamar ko da yaushe muna amsa tambayoyin da kuke turo mana da kuma yake amsa tambayoyi na kasuwanci.
Barka da zuwa.
Malam, a yau shirin namu zai sake tattaunawa shi akan kasuwancin da ya kamata a mai da hankali a wannan shekara ta 2026. Malam, me kake ganin harka ta masu canji za ta haifar a wannan lokaci da wannan shekara da muke ciki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. قال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillahi, kamar yadda mai tambaya ya kai, lallai wannan shekara da muke ciki na 2026, insha Allahu, muna sa rai da masu harkan canji za su samu kuɗi. Da duk da dai a yanzu da yawan masu harkan canji a yanzu suna kukan rashin tafiyan harkoki. Da yawansu, musamman wanda burjansu bai dace da sabgan ba. Ka san akwai wanda burjinsa in ya dace da sabga ya fi samun kuɗi. Yawwa. To amma Allah da shekarar nan mafi yawanci masu rabo a harkan canji za su ɗaga. Eh, canji ko ta wani irin fuska, insha Allah wannan shekaran za su ɗaga. Amma dai da yanzu da yawansu suna kuka akan rashin tafiyan harkokin. Insha Allahu. Wannan shine a taƙaice.
Idan muka kalli wajen wato ɗaya fuskar, shin idan muka ce masu harka ta siye da siyarwa na wayoyi, su kuma ya al'amarin nasu ya kasance?
To, masu harkan saye da sayarwa na wayoyi, su ma yanzu da damansu suna kuka akan sabgan ba yanda suke buƙata take tafiya ba. Amma kuma insha Allahu cikin daga 2026 ɗin nan zuwa 2027 za su samu kuɗi fiye da kima. Su wancan masu canji da muka faɗa, wasu za su yi asarori da yawa gaskiya. Yawwa, wasu za su yi asara a cikinsu. Amma kuma mafi rinjaye za su samu kuɗi da yawa. Wannan kuma masu sabgan waya su ma akwai da yawa wanda za su fuskanci ƙalubale a sabgan. Musamman abin da za mu ba da shawara, masu harkan jagwal su yi ƙoƙari su yi ta cikin gaskiya da amana. Za su samu kuɗi. Yawwa, da masu sababbin wayoyi duka za a samu kuɗi fiye da kima a wannan shekara. Daga 2026 ɗin nan zuwa 2027, lallai harkokin waya zai yi kyau, za a samu kuɗi shi ma sosai cikin ikon Allah.
To, alhamdulillah.
Musamman shi ma ga wanda burjinsu ya dace da sana'a. Yawwa, saboda wanda idan burjinka ya dace da sana'a ka fi samu. Yawwa. Da muna da mutane tun daga nari, hawa'i, turabi, ma'i. To a cikinsu akwai wanda sabgan waya ya fi dacewa da su. Yawwa. Amma wannan mun yi jam'i ne. Yawwa, a jam'in alkhairin da zai zo wanda ma ba burjan sabgan wayan ba za su samu kuɗi. Amma ba kamar wanda burjinsa ya zo daidai da sabgan ba.
Alhamdulillah. Sai muka ce kuma ga kamar ko da yaushe akwai masu mana tambayoyi da dama.
Dangane da auratayya da sauransu. Mai tambaya yake tambaya ko mace ce take cewa, Allah malam, waɗanne mazaje ne mace mai suna Sumayya za ta iya dace da aurensu domin samun alheri a mafarki?
To, alhamdulillahi, mai suna Sumayya mazajen da za ta fi dacewa da su don samun ɗaukaka ta fuskan auren bakwai za mu ba da. Su ne suke a yanzu a kan layi.
Na'am.
Yawwa, sauran kuma in Allah ya sa ta sake tambaya sake zuwa ma ba da su, amma yanzu wanda za su zama mata alkhairi ta fuskan auren bakwai. Yawwa, musamman in sun kasance ya kasance malami ko mai odan kaya ko wanda yake na harkoki da ya danganci fim ko wanda yake abubuwan da za a iya kamar bidiyo nan da muke a haska a duniya. To dukka in wa'innan sun zo, ko wanda yake yana da jari yana sayan kaddarori na dukiya. To Allah ya yarda, ko kuma wanda yake sha'irin yabon annabi, yawwa, shi ma idan ya zo wa'innan aurarraki na da kyau. Amma sai dai za ta iya bibiya mu bincika ƙaddara, saboda wani zai zo ka ga ba da gaske yake ba. Wani kuma zai zo ka ga cewa da wani ƙalubale daban a ƙaddaran zamantakewa na rashin haɗuwan burji da sauransu wanda za a yi ta fuskantar rashin zaman lafiya ko kuma makamancin haka. Wannan muna bayani akan jam'in alkhairi ne, in dai an yi soyayyan ko an yi auren akwai buɗi a ciki ga wa'innan. Yawwa, amma ba duka ne za a zauna lafiya ba. Sakamakon shi auren zai kasance bakwai ne sa'idi mai kyau. Amma kuma ita ma ita Sumayyan za ta dinga so dole sai an bi ra'ayinta. Ko su ɗaya daga cikin mazajen da muka kawo zai nace dole duk abin da yake so shi za a yi. Wannan shine ƙalubalen. To a cikinsu muna da mai suna babban suna Muhammad, muna da Suleiman, muna da Mubarak, muna da Najibu, muna da Hussaini, muna da Aliyu, muna da Aliyu, sannan kuma muna da ga su sunan dai sunayen suna da yawa. Eh, insha Allahu. Muna da Aminu ma. Yawwa, insha Allah akwai sunannaki da yawa. Eh, sun kwanta mun insha Allahu.
Wannan su ne mazajen da su
Yawwa, a wanda za su zo a bakwai kenan, jerin bakwai insha Allahu.
Allah ya
Amin amin.
Na gaba kuma malam shi ne masu fassarar mafarki. Mai tambaya yake tambayar cewa malam, menene mafarki da yake gidaje suna rushewa a cikin barci?
To, shi duk wanda ya ga gidaje na rushewa a mafarki, to lallai rashi ne za a yi, zai ji labarin mutuwa a garinsu ko a gidansu ko a garinsu ko kuma a ƙasan da yake insha Allah. Amin.
Abu na gaba kuma shi ne kamar yadda aka saba ko da yaushe, akwai masu tambaya da fassara na tafin hannu kamar yadda wannan hannu ke kuma.
To, shi mai wannan hannu irin mutane ne wanda za ka ga ya zamo garkuwa ga al'umma.
Na'am.
Eh, yakan zamo garkuwa ga al'umma. Mutane da yawa suna iya jingina da shi ya samu alkhairi.
Bango.
Yawwa, bango. Sannan zai yi sana'o'i daban-daban a rayuwarsa. Zai yi sabgogi daban-daban kuma zai samu tsawon rai. Sai dai a halin yanzu yana cikin damuwa matuƙa a rayuwa. Yana cikin damuwa kuma lallai zai yi tafiya, kuma tafiyar muna sa rai da in an yi ta za a samu alkhairi. Kuma tun a baya ya ɗan sassamu damammaki da alkhairai, sai dai kuma har yanzu an samu zaman abun hannun shine babban ƙalubalensa. Ga basussuka sun yawa, ko an riƙe ko ya riƙe, abubuwa dai ya rirriƙe masa. Amma ya kwantar da hankalinsa, in Allah da rayuwa za ta samu buɗi, za a samu alkhairi a rayuwa insha Allahu.
Alhamdulillahi, ga wanda suke so a fassara musu tafin hannun nasu su ma sun tambaya akan fassarar mafarki za su iya bibiyar mu domin samun nasu amsar. Malam sai na gaba kuma shi ne ke ƙarƙare shirin, wato masu ake da kuma muna aiki na sanar da mutane Sai su amfani da wannan fa'ida da sadakar da ake shirya a wajen asusun namu na kiwon dabbobi domin ƙasashen waje domin ta kai kilomita domin kiwon dabbobi.
To, a fa'idan da za mu ba da ita ce yau a Yasin ake karantawa, Surat Yasin. Za a karanta ta duk aya, kamar misali a ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a ce ya ayyuhan nasu innaka laminal mursalin ya ayyuhan nasu ala siratin mustaqim ya ayyuhan nasu. Haka za a sauke ta. In Allah ya yarda idan aka yi kwana ɗaya yau, gobe a yi kwana na biyu, jibi a yi kwana na uku, sai a samu jan zakara a yanka. Yawwa insha Allahu. Wannan duk wanda ya kai, duk wanda ya tsarga wannan ya riƙe wannan yana yi, in kuma ba zai iya ba ya mana magana masa. In Allah ya yarda harkokinsa za su buɗe kuma zai dinga samun manya manyan kwastomomi a harkar kasuwancinsa. In aiki yake yi Allah zai ƙara masa jama'a da ɗaukaka. Kuma dai me yake yi na ɗaukaka ce da kuma jama'a. Yawwa in kaya ne kake so ka sayar, to za ka iya yin wannan domin Allah ya kawo kasuwa a saya. Yawwa insha Allahu.
Alhamdulillah, wannan kuma za ku iya bibiyar mu a sauran shirye-shiryen mu ke zuwa a gaba. A duka duka nan za mu ja labulen shirin na wannan rana sai ku tara da cikin shirye-shiryen wani da kai mu. Za ku iya bibiyar mu a wannan shafuka da ke gaban ku da kuma sauran lambobin mu domin yin magana da malam ko kuma tattaunawa da shi ta kan shafin mu na WhatsApp da sauransu. Sai fa'idodi da magunguna da muke fitarwa daga wannan cibiya tamu da ke Agriculture wato Agro Herbs kenan. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu